Su'ali. Ma hiya afatul lisani?
Ma hiya afatul lisani?
Waɗanne irin laifuka harshe yake aikatawa?
Waɗanne irin laifuka harshe yake aikatawa?
Ja. Jawabi.
Jawabi.
Afatul lisani kasiratun.
Wa afatul lisani kasiratun.
Laifukan da harshe yake aikatawa suna da yawa.
Laifukan da harshe yake aikatawa suna da yawa.
Minha. Yana daga cikinsu.
Yana daga cikinsu.
Annutuqu bi kalimatil kufri.
Annutuqu bi kalimatil kufri.
Yin furici da kalmar kafirci.
Yin furici da kalmar kafirci.
Wa huwa akbarul kaba'iri.
Wa huwa akbarul kaba'iri.
Wannan shine laifin da ya fi kowanne muni.
Wannan shine laifin da ya fi kowanne muni.
Wa minha. Yana daga munanan ayyukan da harshe yake aikatawa.
Yana daga munanan ayyukan da harshe yake aikatawa.
Ramyu man qala la ilaha illallah bi kalimatil kufri.
Ramyu man qala la ilaha illallah bi kalimatil kufri.
Jifan wanda ya faɗi la ilaha illallah da kalmar kafirci.
Jifan wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah da kalmar kafirci.
Bi kauli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Dan faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Dan faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ayyuma mri'in.
Ayyuma mri'in.
Ayyuma mri'in.
Ayyuma mri'in.
Kowane mutum ne.
Kowane mutum ne.
Qala li akhihi ya kafiru.
Qala li akhihi ya kafiru.
Ya ce wa ɗan uwansa musulmi ya kai kafiri.
Ya ce wa ɗan uwansa musulmi ya kai kafiri.
Faqad ba'a biha ahaduhuma.
Faqad ba'a biha ahaduhuma.
Faqad ba'a biha ahaduhuma.
Faqad ba'a biha ahaduhuma.
Hakika dole sai ɗayansu ya koma da wannan kalmar.
Hakika dole sai ɗayansu ya koma da wannan kalmar.
In kana kama ƙala.
In kana kama ƙala.
In wanda aka aika ta wajensa ya kasance kamar yadda aka faɗa.
In wanda aka aika ta wajensa ya kasance kamar yadda aka faɗa.
To shi kenan.
To shi kenan.
Wa illa.
Wa illa.
In kuwa ba haka yake ba.
In kuwa ba haka yake ba.
Raja'at alaihi.
Raja'at alaihi.
Sai ta koma wajen wanda ya aiko ta.
Sai ta koma wajen wanda ya aiko ta.
Rawahu Muslimun.
Rawahu Muslimun.
Muslim ne ya rawaito.
Muslim ne ya rawaito.
An gane ko? Idan wani yana jin cewa shi kadai shine musulmi, an gane ko? Sai ya ga wani yayi wani abu wai ba daidai ba, sai ya ce masa kafiri, ko ya ce masa ya kai kafiri, ko ya ce masa kai kafiri ne. An gane ko? To wannan kalmar da ya sake ta, ya aika ta, idan ta je sai ta tarar da wanda aka aika ta wajensa dama haka yake, shikenan wuf sai ta fada. Amma idan ta je ta tarar da wannan wanda aka aika ta wajensa, an gane ko, ya yi foundation da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, an gane, ya yi irin wannan foundation din a gaba, ya yi irin wannan foundation din la ilaha illallah a baya.
Ya yi irin wannan foundation ɗin a dama, ya yi irin wannan foundation ɗin a hago, ya yi irin wannan foundation ɗin, ya yi fuloli. Kun san fuloli ai ko? Fula fula, an gane ko? Gimshikai. Wancan abin da na yi ɗin nan wanda ake tsayarwa a sa rodika, an gane ko? A sa rodika, ga shi nan, wannan ya ake cewa fula, wannan gimshiki, an gane ko? A zuba rodika, a kwaɓa duwatsu da siminti da ruwa da yashi, an gane ko? Amma akan zuba simintin da yawa idan za a yi gini irin wannan. In an zuba kwano 5 na yashi, an gane ko, za a zuba kwano 2 na siminti. Shi ko in za a yi ɗakin, an gane ko, in za a yi fula, shi kuma to in an zuba kwano 5 na yashi, to za a zuba kwano 4 na siminti. Na wata an gane. Kuma a ƙara da duwatsu da sauransu, ga ƙarafa kuma a ciki, a zuba kuma a caccaka a caccaka. To idan mutum ya yi foundation, ya yi fuloli, an gane ko, ya gimshi kai, la ilaha illallah gaba, la ilaha illallah baya, la ilaha illallah dama, la ilaha illallah hago, ƙasa, sama, fula fula, duk kusurwa la ilaha illallah, ciki la ilaha illallah, baya la ilaha illallah, an gane ko, ta ko ina. Kuma ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga karatun Qur'ani, ga yawan la ilaha illallah, ga istighfari, ga salatin annabi, ga yawan karanta alqur'ani, ga yawan koyar da Qur'ani. Allah ga ta malam, wannan kalmar in ta zo ba ta da wurin shiga. To ita kuwa da zaran ta zo ba ta samu wurin shiga ba, to za ta yi rufas ne, sai ta koma inda aka aiko ta. Ita ba ta faɗuwa a ƙasa, ita duk yadda za a yi sai ta zauna akan wani. Shi yasa in wani ya ce ma kafiri ne, to kai kar ka ce mar, in ba haka ba za a yi ragas. Kun fahimce ni? Za a yi ragas, ɗakwance uwa kwance, haihuwar guzuma da ake cewa. Eh, ba sani ba. Eh, kafirin banza ka ba daidai ba ne. Wanda ya zo ya karatu ya ji wannan, to shi ba zai yarda harshensa ya yi irin waɗannan abubuwan ba. Ina fata an gane. Yawwa, saboda haka ku riƙe min wannan da kyau. Karatu ne wanda bai zo ba yau ku yi mata ta'aziyya. Yi mana, wanda bai zo ba yau a ku yi mata ta'aziyya, domin koda ya ji daga baya wajen ku ai eh a to kun riƙe min wannan. Wa min famarrama akhahu muslima. Saboda haka duk wanda ya jefa ɗan uwansa musulmi da kalmar kafirci.
Saboda haka duk wanda ya jefi ɗan uwansa musulmi da kalmar kafirci.
Famarrama akhahu muslima bil kufri.
Kamar rama akahu muslima bil kufri.
Duk wanda ya jefa ɗan uwansa musulmi da kalmar kafirci.
Duk wanda ya jefi ɗan uwansa musulmi da kalmar kafirci.
Fa huwa ala khatarin azimin.
Fa huwa ala qadarin azimin.
To shi dai kan yana kan haɗari mai girma.
To shi dai kan yana kan haɗari mai girma.
Yajibu alaihi.
Yajibu alaihi.
Ya wajaba a gare shi.
Ya wajaba gare shi.
An yubadira bit taubati ila Allah ta'ala.
An yubadira bit tawbati ila Allah ta'ala.
Yayi gaggawar tuba izuwa Allah maɗaukakin sarki.
Yayi gaggawar tuba zuwa Allah maɗaukakin sarki.
Min zalika dhanbil kabiri.
Min zalika dhanbil kabiri.
Daga wannan laifi mai girma.
Daga wannan laifi mai girma.
Kama yajibu alaihi.
Kama yajibu alaihi.
Kamar yadda ya wajaba a gare shi.
Kamar yadda ya wajaba a gare shi.
An yastahilla marramahu bil kufri.
An yastahilla man ramahu bil kufri.
Ya nemi yafewa daga wanda ya jefa da kalmar kafirci.
Ya nemi
Da haƙi ba.
Ba tare da haƙƙi ba.
Wa an yatluba afwahu.
Wa an yatluba afwahu.
Kuma ya nemi tubansa.
Kuma ya nemi tubansa.
Kuma ya nemi rangwamansa.
Kuma ya nemi rangwamansa.
To ga yawa mamu. Wa an yatluba afwahu.
Wa an yatluba afwahu.
Kuma ya nemi rangwamansa.
Kuma ya nemi rangwamansa.
Fa in ajaza an istihlalihi.
Fa in ajaza an istihlalihi.
Idan ya gaza neman rangwamansa.
Idan ya gaza neman rangwamansa.
Aw khashiya min zalika mafsadatan.
Aw khashiya min zalika mafsadatan.
Ko kuma ya ji tsoron faruwar wata ɓarnar daga neman gafarar.
Ko kuma ya ji tsoron faruwar wata ɓarnar daga neman gafarar.
Falyuksir min al-istighfari.
Falyuksir min al-istighfari.
To sai ya yawaita neman gafara.
To sai ya yawaita neman gafara.
Waddu'a lahu.
Waddu'a lahu.
Da yin addu'a ta alkhairi a gare shi.
Da yin addu'a ta alkhairi a gare shi.
Wa kasrati sana'i alaihi.
Wa kasrati sana'i alaihi.
Da yawan yabo na alkhairi a gare shi.
Da yawan yabo na alkhairi a gare shi.
Bima fihi alkhairu.
Bima fihi alkhairu.
Da abin da ya zama akwai alkhairi a cikinsa.
Da abin da ya zama akwai alkhairi a cikinsa.
Wa yakunu dhalika fil majalisi.
Wa yakunu dhalika fil majalisi.
Wannan zai kasance ne a cikin mazaunai.
Wannan zai kasance ne a cikin mazaunai.
Allati ramahu bil kufri.
Allati ramahu bil kufri.
Waɗanda ya jefe shi da kalmar kafircin a cikinsu.
Waɗanda ya jefe shi da kalmar kafircin a cikinsu.
An gane ko? Wato duk inda ka san da ka zauna ka ce masa kafiri ne. An gane ko? Kuma ba za ka iya zuwa kai tsaye bayan ka tuba ga Allah. An gane ko? Ka janye. To ka je wajensa ka nemi rangwame. In kana jin tsoron ka je wajensa neman rangwame kuma wata barna za ta kara faruwa. An gane ko? To kai ta neman gafara a wajen Allah, kuma kai ta neman rangwame a wajensa, kuma sai ka ji duk inda ka zauna ka san an san shi, kuma sai ka riƙa ambatan alkhairi a gare shi yanzu. Ina fata an gane. To shikenan dama wata bi sayyi'atal hasanata tamhuha, sai ka biyar da mummunan aiki da kyakkyawa, sai a goge ainihin mummunan. Ina fata kun gane abin da ake nufi. To shikenan sai kai ta yabansa, kuma kai ta neman masa gafara, kuma kai ta faɗa alkhairi a gare shi. To shikenan za a gane cewa abin da ka faɗa yanzu kai ma da kanka ka dawo ka tuba ka janye. To shikenan yanzu ka koma kana na a musulman ka, shi ma yana na a musulman ka. Ina fata an gane. Wannan yana da muhimmanci ku kula da wannan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya tsare mu, ya tsare harasan mu gabarin munanan waɗannan abubuwa da yau sun zama. Zai ga yanzu wani yaro sai je, yaro ne bai san komai ba, in takamar hadisi yake, dan yana maka sunna sunna, idan ka turke shi ba zai kawo ma hadisi ƙwaya biyar lafiyayyu ya ja ya fassara ba, ko a ja masa ya fassara, wallahi ba zai iya ba, daka ba zai iya ba. Amma kuma shine cewa shine in ba shi ba duk kowa kafiri ne. Ba daidai ba ne wannan abin da yake faruwa yanzu. Saboda haka ku dage ku yi karatu, kuna ji ko? Ku dage ku yi karatu, in kuka yi karatu lafiya kalau ba wata matsala, kun gyaru kuma za ku gyara wasu ma insha Allah. To za mu ji irin laifukan da harshe yake aikata ba. Ai mun ji dai muna na ayyukan da zuciya take yi kala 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 kala. Dan kaɗan ne na tsamu, kuma akwai wasu da yawa. An gane, dan kaɗan ne dai yadda dai insha Allah an baka misalai ka tsautu kuma ka tsautar da wasu. Insha Allah mun shiga kuma Na harshe, irin munanan abubuwan da harshe yake yi, wanda yanzu nan zai ja maka bala'i, ya ja miki bala'i, ya jefa ki a cikin matsala. Harshe bala'i ne, musiba ne. Za mu ji, kun ji farko dai jifan musulmi da kalmar kafirci ko kuma furta kalmar kafirci. To za mu ji a hankali a hankali a hankali, za mu ji su, za mu ta ji, za mu ta ji insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Sauran gaɓoɓi ma duk suna nan zuwa. Za mu faɗi laifukan ido, za mu faɗi laifukan kunne, za mu faɗi laifukan hannu, za duk gaɓoɓin nan adam gaba ɗaya. Sai da na ɗan ko misalai daga manya-manyan littattafai, an gane ko? Inda an ce a ƙyale sai kowa ya yi karatu ya kai waɗannan littattafan, to wani sai shekara 100 ma bai kai waɗannan littattafan ba, ya mutu bai sani ba. Kuma rashin sanin waɗannan abubuwan danja ne. Eh. Na?
Wani malami a zamanin yana share Lugar yake.
Yana yi. To, to.
Yana share kuwa sai ya zo wuri.
Eh.
Ka aike na zai kwana.
Eh.
Sai ce a wani akwai wani littafi da yake yana Da Allah wasu hadisi ne da na yana zan fitar mai guda biyar saboda littafin ma a yi a manyan makarantu ake da shi.
Tana karanta.
Da na fitar masa, sai washe gari ya dawo ce hadisan nan da na fitar masa a cikin wanda suka jaraba. Shi ya zo ta ɗaya ma.
Shi na ɗaya. Ali Garegi. Allahu akbar. An yi bi kenan. A nan ajin waɗanda suka fita akwai wanda ya gaya mu wannan karatu. Shi kuma a idda ne. Shi kuma a idda ya iya idda, kuma gashi can yana karatu. Kurum sai aka zubo jarabawa. Da aka zubo jarabawa ya ce kurum sai da ya tashi ba da amsa, sai ya zama kowace amsa in ya tashi sai ya kawo nassin abin da aka faɗa da larabci, kuma ya yi translation ɗinsa da turanci. Shi kuma malamin ya san ba haka yi ba, ba haka yi masa ba. Saboda haka da jarabawa ta fito ya gani sai ya kirawo shi ya ce wannan a ina ka koyi wannan karatu? Dan shi da yaron ba haka ya biya ba, a ina ka koya? Sai ce a makarantar su ta islamiyya ake biyawa. Ya yi ta mamakin ya aka yi, wata makaranta ce. To aka rai haƙi zuwa ƙarshen labarin da ya faɗa. Saboda haka yana da muhimmanci kuma da hankali sosai. Insha Allah, Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya mana albarka. Assalamu alaikum, ajai sallah.